Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Bayan haka, dukan yabo da godiya suna tabbata ga Allah. Muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna neman gafararsa, muna neman tsari a gun Allah madaukakin sarki daga sharrin kawunanmu, muna neman tsari a gun Allah madaukakin sarki daga sharrin munanan ayyukanmu. Duk wanda Allah subhanahu wataala ya shirya da shi shine shiryayye, wanda ya bata ba mai shiryar da shi sai shi. Mun shaida ba abin bautawa bisa cancanta sai Allah, tsira da amincinsa sun tabbata ga annabin mu annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A yau ranar 16 ga watan 4 shekara ta 1447 hijira, wacce ta yi daidai da 8 ga watan 10 shekara ta 2025 miladiya, ne mana barka da saduwa a wannan darasi mai taken wata fa'ida ta manhajin salafiya dangane da martanin Dr. Kani, Umar Kani. Sannan al'amari ne, akwai wani bawan Allah wanda ake ce masa Dr. Umar Kani, wanda ya yi martani ga ma'abuta sunna dangane da batun Malam Lawan Triumph. Kuma wannan martanin nasa ya samu zagayawa wurare mabambanta, kuma ya samu yabo na mutane mabambanta. Mafi girman yabo da ya samu shine yabon wanda suke tare da shi akan tafarki da aƙida, akan ɗariƙa da suluki, wato shine yabon Prof wato Ibrahim Makari, wanda yana daga cikin kuma dalilan da suka ƙara juyo da nazarina akan batun bayan wato na ɗauki tsawon lokaci ina so ne tsokaci a kansa. To amma sai wannan batun yabon Prof Ibrahim Makari sai sake juyo da nazarina akan batun, saboda ya yabi martanin kamar yadda kuma ya yabi ma'abocin martanin. To a nan ba wai martanin za mu bi filla-filla mu yi bayani a kansa ba, an samu waɗanda suka wadatar da mu akan haka. Iyaka wata fa'ida ce ta manhajin salafiya wacce ta take da alaƙa da haka, domin martanin nasa yana daga cikin wato martanoni da suka tafi da tunani da nazari da yawa daga cikin waɗanda suka yi nesa ga barin neman ilimi, musamman ma waɗanda ba su da alaƙa da tafarki na sunna ko kuma tafarki na neman ilimi alaƙa ta kusa. Amma wanda suke da alaƙa ma ta nesa daga cikin ma'abota neman ilimi sun yaudara da irin wannan salo na martani. To ko shakka babu, wannan salo na wannan martani salo ne wanda ya ɗoru akan abin da ake cewa at-taqa'idul batil, wato kafa ƙa'idoji na ɓarna musamman a fage na ilimi. Domin da aka ce at-taqa'id, wato shine gina wasu gamammun ƙa'idoji da ake ɗora fahimta ko hukunci ko suluki a kai. To wannan kuma galibi tafarki ne na waɗanda suka yi karatu na zamani a galibi. Misali, mutum ya yi karatu na zamani digirin farko, digiri na biyu, har mataki na digiri na uku. Domin tafarki ne na sauƙaƙe kafa ɓarna idan ƙa'idar da aka kafa ta ɓarna ce, ko kuma tafarki ne na sauƙaƙe wato gaskiya idan ƙa'idar da aka kafa ta gaskiya ce, da taske ilimi, da taskace shi, da tanke shi a ƙarƙashin ƙa'ida mai sauƙi, ƙa'ida wacce take da sauƙin fahimta. To ko shakka babu, shi wannan ya ɗauki wato tafarki ne na taqa'id al-batil. Shi yasa da yawa daga cikin waɗanda suke da karkata zuwa ga ilimin zamani da boko suka yaudara da tsarinsa, suka yaudara da irin salonsa da sauransu. To ba abin mamaki ba ne, tunda an ce yana da PhD Wani abu ne mai sauƙi, ba abun mamaki ba ne, tunda an ce malamin, wato malami ne, lecturer ne a wata babbar makaranta haka, wannan duk ba abun mamaki ba ne. To amma kuma ba abun wasu ma'abota sunna da haɗin kai ba ne, wato ba abun da za a ce wasu ma'abota sunna da haɗin kai ba ne, ko kuma wasu ɗaliban ilimi wanda ba su zurfafa ba, da ba abun a ce su yaudara da shi ba ne kai tsaye, domin ya ɗori ne akan tafarki na mai tafarki na at-taqa'id al-batil. Kuma alama daga cikin alamomin da suke nuna cewa sanya ƙa'ida ko gina ƙa'ida an yi ta ne ta wato bisa ƙarya ko bisa yaudararwa, shine idan ƙa'idar kai tsaye an gina ta ne akan hankali ko kuma akan son zuciya, banda wani, ba wani nassi wato na shari'a, babu wani dalili na shari'a wanda yake tabbatar da ita, ko wani dalili na shari'a wanda yake wato yake ƙarfafarta, ko kuma a kafa dalili da wani sashi a bar wani sashi, ko kuma a yi watsi ko fatali da manufa ta shari'a akan batu, gamammiyar manufa ta shari'a akan wani batu a yi riƙo da wani sashi, ko kuma ya zamto ita wannan ƙa'ida ɗin da aka kafa wato ƙa'ida ce wacce take cin karo da nassosi na shari'ar musulunci, ko kuma wato waɗannan ƙa'idojin da aka sanya in aka ce za a bi su za a iya wato rushe abubuwa da yawa a cikin addinin musulunci. To duka waɗannan yana daga cikin wato alamu da suke tabbatar da cewa wannan taqa'idi ne batil, ko kuma ya zamto ƙa'idar ta yi nesa ga barin fahimtar magabata na ƙwarai ko kuma ma'abota ilimi wato da kira zuwa gare shi, ko kuma ɗau fifita wata ƙa'ida akan wani nassi, fifita wannan ƙa'ida akan nassi na shari'a, ko kuma abin da aka riga aka sani a shar'ance. Duk waɗannan yana daga cikin me? Yana daga cikin wato alamomi wato da suke nuna cewa wannan taqa'id ko kuma wata ƙa'ida da aka sanya ƙa'ida ce wacce ta yi nesa ga barin gaskiya, ƙa'ida ce wacce ta yi nesa ga barin me? Ta yi nesa ga barin wato daidai. Shi yasa magabata na ƙwarai, yawwa, magabata na ƙwarai kamar irin su Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da sauransu, suna ganin cewa duk wani wanda zai zo ya kafa wata ƙa'ida wadda wannan ƙa'ida ta saba wa littafin Allah, ta saba wa sunan manzon Allah, ta saba wa ijma'i, to wannan yana daga cikin ma'abota bid'a ma da son zuciya kai tsaye. To ƙa'idoji suna nan da yawa sosai da sosai. To wannan shine zai kai mu mataki na gaba, wato dangane da fa'ida ta manhajin salafiya da ya kamata a ce mun fahimta akan wannan batu ɗin. Wannan fa'ida kuma ita ce, lallai a wajen ma'abota suna da haɗin kai, fasahar mutum ba ita bace abin la'akari, zurfin ilimin mutum ba ita bace, ba shi ba ne abin la'akari a wajensu. Sannan siffar mutum da yanda mutum ya bayyana ba shi ba ne abin la'akari a wajensu. Abin la'akari a wajensu shine ɗoruwar mutum akan tafarki na gaskiya. Abin la'akari a wajensu shine dacewar mutum da dalili ingantacce a abin da yake aikatawa da yake da alaƙa da addinin musulunci. In ba haka ba, to lallai an samu da yawa daga cikin waɗanda suka gabata, waɗanda a zahirinsu zahiri ne na salaha, zahiri ne na aminci, zahiri ne na inganci. To amma saboda nisan su gabarin kasancewa akan tafarki na daidai, saboda nisan su gabarin kasancewa su akan dalili ingantacce, saboda nisan su gabarin wato dacewa da manufofi na shari'a, to shikenan wannan bai hana magabata na ƙwarai sun musu martani ba, bai hana magabata na ƙwarai sun yaudara da su ba. Ko shakka babu, mu ɗauki wato Zulkhuwaisira a matsayin misali, kamar yadda ya tabbata cikin hadisin Abu Sa'id al-Khudri, wato hadisin da ke cikin Bukhari da Muslim, wanda Allah hadisi mai tsayi, wato wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura Ali dan Abi Talib zuwa Yaman.
Abu Ali dan Abi Talib ya turo da wata azurfa, ya turo da wani zinare, wanda zinaren ya tura shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya raba wannan zinaren a wasu mutane 'yan tsiraru. Da ya raba su, har mutanen al'ansar suka ji kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wato ya fifita waɗannan tsirarun mutane ne akan da wannan kyauta ɗin. To amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa ai ba haka lamarin yake ba, yanzu ba za ku wato aminta da ni ba, ba za ku amince da ni ba, alhalin ni ne amintaccen wanda yake sama. Labarin sama yana zuwa man dare da rana. To shikenan, ana cikin wannan yanayin wani mutum ya zo wanda yake da wato idanuwansa sun kasance ciki-ciki, yana da cikakken gemu, mun gane ko, kuma ya ɗaga tufafinsa a ɗage, ko kuma ya tukwikwiye tufafinsa zuwa sama. Ya zo ya ce, ya kai Annabi Muhammad, ka ji tsoron Allah. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, kai tonka, yanzu akwai wanda zai ji tsoron Allah irin yadda zan ji tsoron Allah a ban ƙasa? Akwai wanda zai shiga gabana wajen jin tsoron Allah? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, daga tsatson wannan mutumi wasu mutane za su fito da suke karanta Alƙur'ani da baya wuce makoshinsu, kuma suna fita daga cikin addinin musulunci, fita kamar yadda wato kibau yake fita daga jikin abin da aka harbe shi da shi, ko kuma kamar yadda kwari yake fita daga jikin baka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan. Kun ga a wannan ko shakka babu shi marawacin hadisin Abu Sa'id al-Khudri ya siffanta wannan bawan Allah da wasu siffofi waɗanda suke nuni ga siffa ta kamala, kamar siffa ta cikar gemu, kamar siffa wato ta tukuikuye tufafinsa ko ɗaga tufafinsa saboda gudun kar ya ɗauki najasa ko gudun kar ya shafi wani datti. Duka kun ga waɗannan siffofi ne waɗanda suka dace da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma tare da haka waɗannan siffofi na zahiri ba su taƙaita, ba su sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yaudara da su ba, ba sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kau da kai ga barin yi masa hukunci ba. Wanda Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce daga tsatsan wannan mutumi lallai wasu mutane da su bayyana waɗanda ma a wata ruwayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ɗayan ku zai iya rena sallarsa idan ya ga sallarsu, ko zai iya rena azuminsa idan ya ga irin yadda suke azumi. Amma tare da haka waɗanda za su yi nesa ne ga barin addini, waɗanda za su fita ne daga cikin addini, wanda wannan shine Zulkhuwaisira Tamimi, wanda shine farkon wato bakawariji, wanda kuma khawarijawa wato duk khawarijawan duniya wato suke bibiyarsa kuma suke koyi da shi. Mun gane ko? Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kyautar nan da yayi kyauta ne ta neman wato ya nitsar da zukatan waɗannan da yawa kyauta. Mun gane ko? Shi yasa wannan idan yana nuna kan wani abu, yana nuna kan cewa duk wani wanda zai bayyana da ƙoƙarin adalci ko adalci ba lallai ba ne ya zama shi kansa mai adalcin ne, ba lallai ba ne ya zama shi kansa mai adalcin ne. Mun gane ko? To saboda haka siffofin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bugu da ƙari siffofin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayani a kansu, okay, siffofin da aka yi bayani na wannan mutumin, wasu siffofin sun dace da sunna, amma ba kaɗai dacewar wannan siffofi ba ne da sunna yake nuna cewa lallai mutum ya dace da sunna ɗin, kamar ɗaga tufafinsa, kamar cikar gemunsa, wannan ba shi yake nuna cewa ya dace da sunnar ba. Kamar da wasu siffofin kuma siffofi ne na halitta waɗanda suke kuma nuni zuwa ga kangara da wani abu, kamar kasancewar idonsa ciki-ciki da alamar ƙaiƙashewarsu. To wannan ko shakka babu alama, wato ko shakka babu wannan waɗannan siffofi kuma suna iya wahaita kangara ko su nuna kangara, amma ba shi yake nuna cewa duk wanda yake da irin wannan siffar ba kuma wato kangararre ne.
Amma dai a zahiri suna me a zahiri suna nuna kangara, kasancewar idanuwa suna ciki da kuma alamar ƙaiƙashewa tare da su. Saboda haka dai 'yan uwa, wannan hadisi yana nuna cewa ba wai ana lura da me, ana lura da zahiri ba ne kai tsaye, ba wai zahiri ba ne shine abin da ake yin hukunci da shi. Saboda haka wannan bawan Allah da ake cewa Dr. Umar Kani, alamar bayyanarsa da fasaha ko bayyanarsa da alama ta zurfin ilimi ko bayyanarsa da tawadu'u ko bayyanarsa da kaza, wannan ba dalili ba ne da yake nuna cewa lallai abin da yake faɗa daidai ne, ko kuma ba dalili ba ne da yake nuna cewa lallai wato tafarkin da yake kai tafarki ne na daidai. A bal ya ma bayyana me, ya bayyana akan tafarkin da yake kai, wato tafarki na bid'a, tafarki na me, tafarki na son zuciya, tafarki na wato na shirka, tafarki na ba ma ya taƙaita da haka ba, ya ma samu ɗoriya wajen ba da wannan bid'a ta kariya, wajen ba da wato wannan ɗariƙa tasa kariya, wajen ba da wannan wato matafiya tasa ko wannan manhaji nasa kariya. To kun ga wannan yana nuni akan wani abu, yana nuni akan cewa lalle ba a yaudara da zurfin ilimin mutum, kamar yadda su salafawa ba sa haka, ba sa yaudara da fasahar mutum, ba sa yaudara da kyan siffar mutum. A su kawai abin da suke la'akari da shi, suna la'akari da wannan bawan Allah ya magana da gaskiya, to shikenan. Wannan bawan Allah ya yi magana da adalci, to shikenan. Wannan bawan Allah ya yi magana da dalili, shikenan. Amma idan bai yi magana da dalili ba, duk yadda ya ƙawata zancensa, duk yadda ya kafa wasu ƙa'idoji wato na ƙarya, matuƙar ƙa'idodin ba su da, ya kafa ƙa'idodi, matuƙar ƙa'idodin ba su da madogara a cikin littafin Allah da sunnar Manzon Allah da fahimta ta magabata na ƙwarai, kai tsaye kawai wato suna maida suna fatali da duk abin da yake ɗore a kansa. Mun gane ko? Suna fatali da abin da yake duk.